To da ka shi yasa mace kar ta yadda wato saki ya kai har saki uku tsakaninta da mijinta, don yana iya zame mata illa. Kai kuma in za ka auri wacce aka saka saki uku, dole kai bincike, kai kaffa kaffa. Shin tana son ta koma wajen 'ya'yanta ko kuma ta gaji da wancan miji? In ta gaji da mijin ne, shikenan, baka da matsala. Amma in fa hankalinta na kan mijinta, tana son koma kan 'ya'yanta, to in ka aura, kai ma ka san me ka aura, ka san me ka aura. To sai dai shi wannan auren idan da haɗin baki aka yi shi, ya aure ta ta koma kan 'ya'yanta, ya haɗa baki da ita ko ya haɗa baki da mijin, to auren dama bai yi ba kwata-kwata. Kuma ko ya sake ta, ba za ta koma wajen mijinta ba. Kuma manzo sama ya tsine wa wanda ya yi irin wannan auren da wanda ma aka yi auren saboda ya koma da matarsa inda yaddansa ne, an tsine musu. To da haka ba a haɗin baki, shine attaisul musta'ar ake ce masa, wato bunsurun da aka aro. So da haka shi ararren bunsuru ne, zai zo ne kawai ya aure ta, ya sadu da ita don ya halatta wa shi wancan miji. Wannan baya halatta. To amma idan ita matan ne ta ce bari a zuciyanta kenan, ta yi niyya bari ta yi aure shi kawai don ta koma wajen mijinta, sai aka yi auren, shi bai sani ba, a matsayin kawai ba wannan auren ba ne. Daga baya ta dinga musguna masa baƙaƙen maganganu da sai ba zaman lafiya, ya sake ta, to halal ne kuma ta koma gidan mijinta, don ba za a cire mata niyan zuciyanta ba, abin da ke cikin zuciyanta ba. To in kuma mijin ne fa, shi na biyun, sai ya ce bari na ga wancan hankalinta ya tashi, tana son ta koma wajen 'ya'yanta. Kowa ne ya jarrabu da matarsa, don wanda ya sake mace saki uku galibi yana jarrabuwa da ita, ya rasa yadda zai shiga. Yanzu bari in taimaka masa in auri yarinyar nan, auri matan nan, sai in sake ta don su koma. Amma bai gaya mijin ba, bai gaya matan ba. Wasu suka ce duk da haka auren ɓacecce ne, domin ai yayi ne don ya halattawa wancan mijin, kuma za su ma ya tsine wa wanda zai yi aure don ya halattawa mijin da ya saki matarsa saki uku. Suka ce ai ya shi ya sunansa dai muhallil ko mai halattawa, kuma an tsinewa mai halattawa ɗin. Suka ce in ma wannan ne ma auren bai yi ba. Wasu malayan kuwa suka ce a'a, ai sai inda haɗin baki ne ya shiga cikin wannan tsinuwa. Amma in ba haɗin baki sai ya zo don ya taimaka, suka ce zai samu lada ma. Suka ce zai samu lada don ya fidda su daga kunci. Ya ce bari in taimakawa ne, kila abokinsa ne, bari in taimake shi, ko ni ɗan uwansa ne. Suka ce har lada ma zai samu. To amma dai abin da ya fi mutum ya guji irin wannan auren, ya guje shi kawai, tunda an tsine wa mai yinsa, shikenan. Duk abin da akwai shakka a cikinsa ka bar shi, dama ya ribuka ila ma la ribuka. In Allah ya kaddara za ta koma, za ta koma, ai ba sai kai wani dabara ba.